Ina wanda yake cikin halin talauci mai tsanani, yana so kuma Allah ya fitar da shi, to ga sirri daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga nan warwiya an Sa'adu Sa'idi, wato an karɓo wannan hadisi daga bakin sahabin nan mai suna Sa'adu Sa'idi, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alfaqara wa diqil ma'ashi. Wato ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa kuka, ya ce: ya Rasulillahi, ya manzan Allah, ina cikin wani hali na talauci, ga iyalai sun yawa, ga hidindimu, ina cikin halin talauci wanda na rasa yadda zan yi. La ilaha illallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, iza da halta baitika fasallim ala man kana fihi in kana fihi abadan. Manzo Allah ya ce mai, idan kana so Allah ya fitar da kai daga cikin wannan hali, to ga sirri nan zan baka. Idan ka je anguwa ka dawo, ko kuma ka je masallaci ka dawo, idan zaka shigo gida, a ƙofar gidan ko kuma a ƙofar ɗakin, to ana so ka yi sallama. Idan da jama'a, ka ce musu assalamu alaikum, su kuma sai su amsa. Idan kun ba jama'a, manzo Allah ya ce ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manzo Allah ya ce kai wannan sallama idan ba mutane, wato kai mun sallama, ni kuma zan amsa maka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan ka yi sallaman nan, to sai ka yi basmala, ka karanta kul huwallahu zuwa ƙarke kafa ɗaya. Idan ka karanta, sai ka yi addu'a ka shafa. Idan ka shafa, to wallahi a cikin kwanakin nan in dai kana yin haka, Allah zai fitar da kai wannan cikin talauci. Amma ba fa in ji ni ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma kai kul huwallahun kafa biyu, Allah zai azarta har da 'yan gidan naku baki ɗaya. In gidanka ne da ahalinka, in ba gidanku bane da sauran jama'an gidan. Idan kuma kai kul huwallahun kafa uku, Allah zai azurta har da jama'an anguwanku. Dukkanin wanda yake cikin wani hali na talauci, Allah zai fitar da shi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin littafin na atil bidayati wa Tawsifun Nihayati, littafin Shehu Muhammad al-Fadil, dan Shehu Mamai, shi kuma dan Shehu Ma'ul Ainain. Mun same shi ne daga wurin maulan murgirgi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.